Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya kaɗu sosai da jin batutuwan da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa a wani dogon bidiyo da ya saki a jiya, inda Dauda Kahutu Rarara ya ce Buhari ya ci amanar ƙasa ya kuma lalata Najeriya, ya rugurguza ta, ya karya dukkan wani mai arziki da dukkan wani mai ƙaramin jari kafin ya sauka. Kafin mu ɗunguma cikin shirin namu kai tsaye, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Fitaccen mawaƙin siyasa na jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara ya yi wani dogon bidiyo inda yake zayyana abubuwan da suka faru a tsohuwar gwamnati, wanda kuma a cikin maganganun nasa ya yi maganganu da dama masu kaushi akan wato Janar Muhammadu Buhari. Dauda Kahutu Rarara dai ya bayyana cewa Muhammadu Buhari shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya da ya mulki Najeriya aƙalla na tsawon shekaru 8. Rara ya bayyana cewa a wannan shekarun 8 da Buhari ya yi, ba kowa ne ya ba da gudunmawar da shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya bayar ba. Ya yi iƙirarin cewa idan har akwai wanda za a ce ya ba da gudunmawa fiye da kowa a Najeriya, to shi ne, domin kuwa ko da shi Buharin a karan kansa bai ba kansa gudunmawar da shi Dauda Kahutu Rarara ya ba shi ba. A saboda haka ne Dauda Kahutu Rarara yake ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin Buhari ta yi tafiyar wato da shi. Lokacin da za a naɗa ministoci, kamata ya a ce Dauda Kahutu Rarara an kira shi an ce ga nashi. Sannan kuma lokacin da za a yi wasu sauran naɗe-naɗen, idan za a ba da wasu wato mutum 15 a ba su wasu muƙamai a gwamnatin Buhari, to kamata ya ɗauki mutum 10 a ba Rarara idan har ba a ba shi ministoci ba. Saboda a ganinsa ya ba Buhari gudunmawa sosai da sosai a yayin neman zaɓensa, kuma tasirinsa ne ya sa har Buhari ya ci zaɓe. A yayin da Buhari yake ci gaba da mulkinsa dai, an ga Dauda Kahutu Rarara yana yin waƙoƙi, yana yin bidiyoyi kala daban-daban, inda yake nuna goyon bayansa tare da jinjinawa ga Janar Muhammadu Buhari akan yadda yake tafiyar da mulki. Dauda Kahutu Rarara ya yi abubuwa da dama wanda har kuɗaɗen talakawan Najeriya ya amsa, ya ce su bada domin ya yi wa Buhari wata waƙa ta musamman. Ya ce hakan na nuni da cewa idan har talakawa sun bada kuɗi an yi waƙar, to wannan yana nuni da cewa har yanzu talakawa suna son Buhari kuma suna jin daɗin mulkinsa. A wannan lokaci talakawa sun haɗa wa Dauda Kahutu Rarara sama da miliyan 70,000 da wani abu domin ya yi musu waƙar da ya ce zai yi. Sai dai kuma Dauda Kahutu Rarara bai cika alƙawari ba a wannan lokaci, a saboda haka waƙar ba ta samu ba. Al'amura sun ci gaba da tafiya sosai da sosai yadda ya kamata a wancan lokaci. Dauda Kahutu bai taɓa nuna rashin goyon bayansa, rashin jin daɗinsa ko kuma gazawarsa akan gwamnatin Buhari ba. To sai dai katsam a yanzu wani abu da ya fito wanda bai mutane mamaki. Yadda Dauda Kahutu Rarara ya fito ya soki gwamnatin Buhari sosai, ya zazzagi Buhari sosai da sosai, ya ce Buhari butulu ne, mugu ne, ya cuci 'yan Najeriya, ya lalata Najeriya, ya ragargaje Najeriya, sai da ya gama ɓata ta kafin Bola Ahmed Tinubu ya amsa. Dauda Kahutu Rarara ya yi iƙirarin cewa Baba Buhari shi ne mutumin da ya karya dukkan wasu mutane masu ƙananan jari a Najeriya. Duk wani halin ha'ula'i da tsanani da ƙuncin rayuwa da Najeriya ta tsinci kanta, ba kowa ne ya sa ta a ciki ba face Baba Buhari. Mutane da dama sun kaɗu sun kuma yi mamaki da jin wannan kalaman da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara, musamman ma shi kanshi shugaban ƙasan, wato tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari, ya yi matuƙar razana da kuma mamaki da kaɗuwa da jin yanayin yadda Dauda Kahutu Rarara ya murje ido ya fito ya gaya masa wannan maganganu a bainar jama'a. Muhammadu Buhari dai yana ganin cewa Dauda Kahutu Rarara baya bin sa bashi, domin a lokacin da suka samu Dauda Kahutu Rarara lokacin da suka zo neman zaɓe na shekarar 2015, babu matsiyaci kamar Dauda Kahutu Rarara, domin da ka kalli jikinsa ka gan shi yadda yake a bushe, ka san cewa yana da yunwa sannan kuma yana cikin talauci. To amma kasancewar sun jawo shi a jiki, sun ba shi kuɗaɗe, kuɗaɗen da waƙoƙin nasa ma ba za su saya masa ba. Sun yi masa gata, sun mai riga da wando, sun tula mai tarin dukiya saboda ya yi musu waƙoƙin da suka ji daɗinsu. Sai ga shi Dauda Kahutu Rarara ya zamanto butulu, ya kuma juya musu baya a yayin da gwamnatinsu ta kammala ayyukanta.
Yanzu shi ne ya fito yake zagin su. Lamarin ya baiwa Buhari mamaki sosai, ya kuma ba shi takaici fiye da yadda kuke tsammani.